Bismillahirrahmanirrahim. Triplet babi na 166. Arif, I said ka sake shi. Ka natsu mana, ya kamata a koda yaushe ka yi aiki tamkar jami'i ba mutum kamar kowa ba. Ciza labbansa ya da ƙarfi tare da furzar iska mai zafi daga bakinsa. Ba haka ya so ba, ya so ne yau ya kashe John da hannunsa, amma tunda Lion ya ce ya sake shi ya san akwai dalili. Da haka sai ya sake shi din, yana wani huci kamar shi ma John ɗin ba dan uwansa ba ne. Ita kuma Rimsha jin maganar Arif ne yasa ta ɗago kai daga saman ƙirjinsa tana kallon wayar. Ganin su daɗin ta baki ɗaya a wajen ne yasa ta yunƙura ta gyara kwanciyarta da kyau a saman ƙirjinsa tana kallon daɗi. Shi ma ita yake kallo kamar ya sa hannu ya jawo ta. Tana son ta yi musu magana amma ba hali domin Lion yana magana da Arif. Ba su isa su saka musu baki ko su yi wata magana ba har sai sun kammala. Dagawa na daɗi hannu ta yi kawai tana sake murmushi. Sam daɗi bai murmusa ba don suna cikin tashin hankali. Ta yi mamakin ganin daɗin nata bai yi murmushi ba. "John, who gave you the chain?" Cewar Lion. Bawan Allah ya ji shakar manya, tuni ya jiyo kamshin mutuwa har wani jawar idanunsa suka yi. Da ƙyar iya buɗe baki ya ce Josephine ne ta ba su guda uku akan na bawa matar Michael da kuma wannan da take kusa da kai sai wannan ɗayar. Ya kai ƙarshen magana tare da nuna Jahan. Da ƙyar ya iya furta sunan Josephine ɗin saboda irin azababban shaƙe mishi wuyan da ya ji an yi. Ji yayi kamar ana zare mishi jijiyoyin wuyarsa. Wannan ma dan Allah ya sa suna tare da musulmai ne a cikin ɗakin. Da su kaɗai ne kila kashe John ɗin za a yi. "Arif, ku bashi ruwa ya sha," cewar Lion. Da sauri jiya ya ɗauko ruwan daga cikin firij ya kawo musu. A cikin zuciya Arif ya yi bismillah tare da yin tamkar zai sha ruwan, ya tofa ayoyi biyar na farkon Suratul Baqara ba tare da sun ankara ba. Sannan ya fawo John ɗin dan ya sha. Abin da ya sa ya kan saboda kowa da yake cikin ɗakin ya lura da irin mawuyacin halin da John ɗin ya shiga na shaƙe shi da aka yi lokaci guda. Kowa da yake wajen ya shiga tashin hankalin jin cewa daga wajen Josephine sarkar ta fito. Shi kuwa Lion ko a jikinsa, kallon Arif yana faɗin, "Me yasa kake magana da ita a ɓoye ba tare da na sani ba? Kana tunanin ba zan gane ba ne?" Ya yi mishi magana ta sigar da ba wanda zai gane nufinsa. Dan ya yi magana ne a matsayin su na jami'a wanda ko daɗin su bai gane me ya ce ba, saboda ba da baki ya faɗa ba, da labbansa kawai ya motsa suka yi yar kurma. Da yake Arif ɗin yana kallon sa. Shi kuwa daɗin su jin John ya ce Josephine ce ta ba da can ɗin ba ƙaramin razana yayi ba. Sakkowa ƙasa daga saman gadon yayi yana mai ƙara tambayar John ɗin wace Josephine ɗin kuma a ina ya ga Josephine. Ƙasar su Lion yayi da cewa, "It's okay Dad, komai ya wuce, ni zan yi bincike akai, da haka kada ku sake tambayar John, kada wanda ya sake tayar da maganin ma gaba ɗaya. Arif, fita waje mu yi magana." Gaba ɗaya ɗakin jikinsu ya yi sanyi. Dadin Rimsha da yake ta ƙoƙarin ya ga sun yafe wa mahaifiyar tasu dan a nashi hangen ba ita ce mai laifi ba, daɗin su ne da laifi. Amma sai gashi yau kuma ta yi wani abin da duk mai hankali ya san me hakan yake nufi. Kenan da gaske tana tsafin. Kenan ba ƙungiyar matsafa ɗaya ta shiga ba ne ko yaya abin yake. Wannan can da aka cire a wuyar Akila can ne mai matuƙar haɗari. Yana haɗe ne da guba mai ƙarfin da samun maganinsa yana da matuƙar wahala. Sannan an tsaface can ɗin sosai ta yadda ba wanda zai gane me cewa an tsaface shi. Asif ya taɓa can ɗin har ya ɗora mata a wuya lokacin da za su fita zuwa wajen cin abinci, amma lafiya lau ya ci abincin ba tare da wata tangarɗa ba. Ita kuma ɗan shafa can ɗin da ta yi tana ta cewa yayi kyau, yayi kyau, tana yaba kyautar surukar ta tana murmushi. Shine musabbabin kunnuwar gubar dan dama saboda ita aka yi shi. Dalilin kenan da yasa tana fara cin abincin prison ɗin ya hau kanta ta fara fitar da kumfa. Dan ita jinin Hajiya Umayya ce ma yasa abin bai yi mata kace-kace lokaci guda ba. Da su Rimsha ne zuwa yanzu naman jikinsu ma sai ya zama green color saboda ƙarfin gubar haɗe da tsafi. Jigum-jigum suka zauna a cikin ɗakin, shi kuma daɗin su Lion ya koma wajenta don ya ci gaba da bata kulawa. Duk wannan abin da suke, Asif yana kwance idanunsa biyu, amma ko motsi baya yi. Dadin Rimsha ya tsorata sosai, tunaninsa kuma damuwarsa ɗaya shine Allah ya sa kada su ja kwakwalwar Asif ta koma kamar ta baya. Sai tayarwa da bawan Allah hankali suke suna jefa shi cikin masifa. Arif yana fita waje Lion ya ce mishi, "Ka bani amsar tambayar da na yi maka, me yasa kake magana da ita?" "Ba komai, kawai dai ina so ne na ga ko da ba zan je kusa da ita ba in rinka kiranta a waya mu gaisa, in kuma ji idan tana buƙatar wani abin, shine kawai sa nake kiranta." "To me yasa ka gaya mata Asif yayi aure?" Shiru ya ɗanyi kafin ya ce, "Gaskiya ban gaya mata Asif yayi aure ba. Ba mu yin irin wannan hirar da ita, gaisawa kawai muke yi sai in tambaye ta ko tana buƙatar wani abu. Amma ana gobe su za su zo Najeriya. Ta ce min za ta ba wa John gift ya kawo wa matan da za mu aura a matsayinta na suruka. Ni ban tambaye ta waye ya gaya mata za mu yi aure ba, don ban cika jan magana da ita ba, ban kuma ce mata a'a ba. Sai na ce mata to kawai zan gaya wa John ɗin ya je ya karɓa. Bayan mun gama magana da ita na sanar da TGA, ya ce da John ya je New York ya karɓo min saƙon. So ni daga nan na fita harkar su, ban san ya karɓa ko bai karɓa ba, ban san ya suka yi ba, ban kuma san menene ta bashi ba, so ban san ya aka yi ya ba wa matar Asif ba." Nisa Lion ya yi kafin ya ce da Rimsha da ke kwance a jikinsa, "Ina kyautar da John ya baki?" Dan ɗago kai ta yi tare da yin shiru kamar mai tunani, dan ita ta manta ma da inda ta ajiye abin. Zuba mata ido suka yi daga shi har Arif suna kallon ta. Wani irin giyar soyayyar ta ne take ƙara fusgar Lion, musamman da ta daga idanun nata tana tunani.
Sister, kin manta da ni ko? Cewar Arif. Sako da idanunta kansa ta yi tana ƙoƙarin yin magana. Lion ya rufe mata baki yana faɗin ta bashi amsar abin da ya tambaye ta first tukuna. Ya Sef, kyautar da John ya bani fa ina ga yana gida cikin durowan kayanmu. Dan zan tafi school ne da safe ya bani, sai na kai ɗakin mu na ajiye na tafi. Daga school kuma sai nan muka zo ai. So yana cikin durowa. Da ke da waye ya ba mawa? Kwantar da kanta a saman kirjinsa ta yi tana faɗin, lokacin ni da Jahan ne kawai a falon sama. Ya ba wa Jahan ɗin, ta ce ba ta buƙata. Na ce ta karɓa mana, ta ajiye. Ta ce min ba ta ra'ayi ba kuma za ta karɓa ba. Shine ni na karɓa duka biyun, har da natan, akan idan na dawo daga school zan lallaɓa ta ta karɓa. Da nauyin ajiyar zuciya Arif ya sauke, shi dai masifar Jahan ta yi mishi rana, shi yasa yake son ta abinsa, don kuwa tana tsare kanta daga shiga bala'i. Arif, sai ka je ɗakin ka ɗauki can ɗin duka biyun, ka haɗa da na matar Asif ɗin, ka kai min bedroom ɗina sai na dawo. Na gaji da wannan bala'i na Daddy da Mommy, amma bari na dawo duk sai na yi maganin su. Ka ajiye komai yadda ya dace, sannan ka kwantar da case ɗin sai na dawo. Kada ka sake kiranta a waya kuma daga yau, za mu yi waya anjima. Okay ya amsa mishi da shi sannan suka yi sallama. Cikin shagwaba ta ce, "Ya Arif, wato ma katse kiran zaka yi ko? Ina jiran ku gama magana ne shine har da cewa ya Saif sai anjima kenan." Tana magana har da turo baki. "Sorry our queen, ai na kamar baki tare da ni ne, shi yasa na ce bari na barki sai kin sako ki ɗauki wayarki." Kai ya Asif, ɗazun fa na yi maka magana. Miƙa mata wayar Lion ya yi tare da sauke ta daga jikinsa, ya miƙe ya nufi waje. Dan hirar Arif da Rimsha sai su, so yana son ya yi magana da sojojinsa. Shigewa cikin bargo ta yi suka fara zuba hira da Arif ɗin. Yana magana yana nufar bedroom ɗinsu don ya je ya kwaso cansa. Yana shiga ita kuma Jahan tana fitowa. Ta sha wanka fes. Kamar ba ita bace ta gama ruwan hawaye ɗazu a ɗakin Asif wajen Akila. Ta shirya cikin wani shegen dogon riga mai kyau launin pink. Ta yafo mayafinsa a kanta. Ta yi kyau. Tare mata hanya yana tambayar ta da ta yi wannan uban kyau haka ina za ta je. Ko sannu bata ce mishi ba. Ɗora fuska sosai ya ɗan dan kishinsa ta motsa. Ta zauna ta yi wani irin haɗuwa haka kuma ta ce za ta fita, yana tambayar ta ba za ta bashi amsa ba, to bata isa ba. Cikin nuna isa ya ce ina za ta je. Jin yadda ya yi maganar babu wasa a lamuransa ne ya sa ta ɗauko ta kalle shi. Wani irin dukan uku uku ƙirjinta ya yi, ganin ya ɗora fuska sosai. Cikin sanyin murya ta ce, "Zan je ne Daddy ya kai ni wajen yin lalle da gyaran jiki." Tana magana tana turo baki. Katse wayar da suke da Rimsha ya yi tare da gyara tsayuwarsa a bakin ƙofar yana ƙare mata kallo. "Malam, ka bani hanya na wuce." Duk inda za ta yi magana da shi ba ta taɓa kallon cikin idanunsa ta gaya mishi magana. "Please kada ki yi lallen, kin ji ko? Wallahi dukkan mu ba mu ƙauna wannan abun ko kaɗan. Idan kika yi zan yi amai." Akan hakan kuma ranar Safiya yi wa sista mummunar hukunci dan ta yi lalle. Haka Allah ya yi mu, kyama yake ba mu sosai. Kallon sama da ƙasa ta yi mishi kafin ta ce, "To ni dama ina ruwana da ku, ko dai ina da wani alaƙa da kai ne? Ni dan Allah ba na hanya na wuce, kada ku so lalle dan Allah." A ƙarshen magana ta sai ta yi da Hausa da ba zai ji ba. Ta ce, "Ai ko da na ganka cikin baƙin ciki wallahi dole sai na yi. Ba dai yau na ji abin da baka so ba, to kana tsaka mai wuya. Lalle kullum ba fashi, iskancin banza da na wofi. Ba sai ba zan ga uban da isa ya hukunta ni a gidan nan da na yi lalle." Ta kai ƙarshen magana tana jin tsaki tare da rabawa gefen su ta nufa hanyar fita daga ɗakin. Cin sauri ya sha gabanta yana faɗin, "Gaskiya ba zan bari ki yi ba. Ki ajiye zancen lallen nan dan ba zan yarda ba. In fact ba ma inda zaki fita. Wai kai uban me muka haɗa da kai ne da kake addabawa rayuwata? Me na tare maka? Me yasa sai ni kaɗai ka takurawa a cikin waɗanda ke cikin gidan nan?" "Saboda ina son ki mana, shi yasa nake takura miki, kuma ba zan daina ba har sai ranar da ke ma kika furta kina so na. Idan kuma kika ki, so for sure za a ɗaura auren mu this week. Ni wallahi na fi ƙarfin ma na je neman auren, sai dai na sa a ɗauko min yarinya a kawo min ita. Ni kuma na tura wa babanta sadaki tare da ba wa Sultan umarni akan ya ɗaura auren. Amma ke abin da yasa nake bin ki a hankali saboda ƙaunar ki nake ba so ba. Kuma saboda ke 'yar uncle ce, dole na yi abin da zai sanya uncle ɗina farin ciki. Amma ban da haka na fi ƙarfin neman soyayyar mace." "To dama waye ya kira ka a nan? Ba sai ka ƙara gaba ka nemi wata matar ba? Ni dai na ce bana." Ta kasa ƙarasa maganar saboda nauyi da kalmar ta yi mata. A kullum mominsu tana ja musu kunne akan su tunkari mutum baki da baki su ce ba su san shi, saboda ɗan adam ba abin yarda ba ne. Zuciya ba ta da ƙashi. Ƙarya ne a duniya ka ce ka san mutum 100%, hakan ba zai yiwu ba. Ka dai san abin da ya yi niyyar ka sani dangane da shi, amma mutum shi kaɗai ya san zuciyarsa, ya san wane ne shi. Kuskure ne babba ka ce da mutum baka son shi a gaban idanunsa, baka san me zai iya aikata maka ba, ko a bayan idanunsa ma bai kamata ba, dan magana tana iya koma mishi. Idan baka son shi sai ka bar abin a ranka kai kaɗai, kada ka kuskura ka gaya wata. "Me yasa baki karasa maganar ba?" Ya tambaya yana matsawa kusa da ita. Shiru dai bata bashi amsa ba. "Jahan, ni fa wannan faɗar taki ma ƙara saka min ƙaunar ki yake yi." A duk lokacin da ya furta kalmar sunan Jahan har cikin ranta take jin sunan. Ya iya kira kamar a bakinsa aka halicci sunan. Idan ya kira har wani sanyi take ji a cikin zuciyarta. Lion yana fita daga cikin bedroom ɗin nasu ya ci karo da Mark da ke zaune saman chair da ke kusa da bedroom ɗin nasu yayi shiru.
Brady ya ƙwace mishi waya ya kai wa Rimsha. Ko kallon inda yake Lion bai yi ba, ya wuce wajen sauran sojojin don ya yi magana da su. Ita kuma Rimsha ta kwanta tana yi mishi taɓe-taɓe a wayar. Brady ya koma saman tebur yana cinye abincin da ta gudu ta bari. Ga wayar Mark a saman tebur ɗin. Ɗan ƙaniyar Karim bai mayar mishi ba. A haka Lion ya shigo ya same su, san bata san da Biredin a cikin ɗakin ba, a tunaninta ya bi Lion. Cikin harshen Spanish ya ce Biredin ya ɗauki wayar Mark ya mayar mishi da kayansa. Haushi ya ɗanyi alamar amsa kenan kafin ya ɗauki wayar da sauri ya nufi waje. Shi kuma Lion saman bed ɗin ya hau tare da sanya hannu ya karɓi wayarsa. Hotonsa take kallo, hannu ta sa ta rufe idanunta tana murmushi. Ta ji kunya ya kama ta tana kallon hotonsa a karo na biyu kenan yau kawai. After some hours, bayan sun yi sallar isha, Mark ya kawo musu abinci. Ƙin ci ta yi, shi kuma ya ci ya ƙoshi don bai san cewa wai fushi take yi ba. Da ya ce ta zo ta ci abincin, sai ta ce mishi ta ƙoshi, don haka sai ya ci kayansa kuma ita ma ta yi serving ɗin shi. Bayan ya kammala ta haɗa kayan abincin za ta fitar da su, ya ce ta bar su a wajen, Mark ya zo ya ɗauka. Kuka ta saka tana turo baki. Idanu ya zuba mata yana kallon ikon Allah. Sai da ya ga da gaske take kukan nata, sai ya ce, "Lafiya dai ko?" Ƙara sautin kukan ta yi tana ci gaba da turo baki. Dan dafa kansa yayi, shi dai bai san yaushe Rimsha ta dawo irin Asif ba. Ɗaukar ta yayi cak suka nufi saman gado yana tambayar ta, "Menene?" Ya Sef, to ba kai ba ne? Tsare ta yi da idanu ba tare da ya sake yin magana ba. Na ce maka ni bana son maka ya rinka kawo mana abinci. Zan je in rinka ɗaukowa. Amma shine ka bari yanzu ma ya shigo mana da abincin. Kuma ka ce ya zo ya kwashe kayan abinci. Shi yasa na yi fushi kuma ba zan ci abincin ba. Saman gadon ya sauke ta tare da nufan toilet yana faɗin, "To ta je ta ci abinci, Mark ba zai sake shigowa ba. Shi zai ɗauko abincin da kansa tunda haka take so." Sosai ta ji daɗi, shi dai Lion akwai tsananin kishi. Ba zai iya barin ta fita ta keta cikin sojojin nan ta shiga kicin wajen Mark ta ɗauki abinci ba. Gara shi Mark ɗin ya kawo mishi abincin ƙofar bedroom ɗin nasu, shi ya fita ya karɓa. Wanka ya shirya cikin kayan barci ya zo ya kwanta tare da jawo wayarsa yana tunanin me zai hana ya fara bincike akan Josephine yanzu tunda baya aikin komai. Ita kuma abincin ta ci ta gama, sannan ta wuce toilet ta yi wanka tare da yin shirin barci, sannan ta hau saman sofa ta kwanta sai kamshi take yi. Yana ƙoƙarin miƙewa ya ɗauko laptop ɗinsa don ya fara binciken tsakanin dadinsa da Josephine. Wai waye ne mai gaskiya? Wannan abin ya fara damun shi. Yana da buƙatar sanin gaskiya a yanzu kam. Bai kai ga miƙewa ba, Malika ta fito a siffar dodo ta tsorata Damshar. Tana tsaka da tunanin Lion ɗinta kawai ta ga abu ya fito kamar wani shaiɗani. Ga ƙaho ɗaya a tsakiyar kai, idanu kamar za su zazzago. Wani mahaukacin ihu ta kurma tare da miƙewa guje ta nufi saman gadon. Yana ƙoƙarin miƙewa ta haye jikinsa tana ihu. Shi kuma bai ga komai ba dan Malika wa iya Rimshar kawai ta fitowa. Da yake ta san ba za su ji ba, sai ta yi dariya tana faɗin, "Yar ƙaniya kawai. Zaki wani zo ki kwanta a saman sofa ki bar mana angon shi kadai a saman gado. Wato baki ji nasihar Akila ba. Mu samu da ƙyar mu taya ki yaƙi akan soyayyar taki. Har kika samu nasara shine ke ƙoƙarin watsa mana ƙasa a idanu. Ki ruguje komai ta hanyar yin nesa da shi ko? To mu zuba ni da ke yar nema." Ta kai ƙarshen magana tare da kwashewa da dariya. Gani yadda take kyarma sosai ne tana kuka ya sa ya ɗago kai don ya ga ko Biredi ne ya tsorata ta, sai ya ga bai ga komai ba. Ɗago haɓar ta yayi don ya rarrashe ta ta yi shiru ta gaya mishi menene, amma ta ƙi yin shirin don fa ba ƙarya ta tsorata. Sai ambata sunanta Misha yake amma san ba ta ji shi ba, sai ihu sosai take yi. "Misha, why are you crying?" Shin kuka murya a dace ta fara magana da ƙyar da ƙyar. "Ya Sef, dodo na gani fa." Sake ɗago idanu yayi yana bin ɗakin da kallo. Ganin ba komai ne yasa fara tofa mata addu'o'i. Dan a tunaninsa tsorata ta yi. Dama ya santa da shegen tsoro, gashi kuma ta ga a cikin ruwa suke. Ƙila ta fara barci ne ta yi mafarkin sun nutse cikin ruwan. Shine ta farka take yi mishi ihu wai dodo ta gani. Ko a ina ta ga dodon, 'yan rigima kawai. Jin ta samu natsuwa ta ƙara lafewa a jikinsa ne kamar mai jin barci ya sa ya ɗan rankwafo da kansa tare da dakatawa daga addu'a da yake tofa mata. Can ƙasan maƙoshinsa ya ce, "Misha." Ɗan ɗagowa ta yi tana kallon sa, ta kasa kallon cikin ƙwayar idanunsa. "Are you okay?" Jinjina mishi kai ta yi tana faɗin, "Yes, I'm okay. Amma kuma ina jin sanyi sosai, ya Sef." Kallon ta yayi ya ce, "Me yasa kika cika tsoro har haka ne?" A shagwaɓe ta ce, "Ni fa ya Sef ba tsoro nake ji ba, da gaske ne na ga dodo irin wanda Gwaggo take ba mu labarin shi." Sam bai gane inda zancen nata ya dosa ba, wai ana ba su labari a tatsuniya. Canza topic ɗin magana yayi da cewa, "Anyway, yanzu dai a duk lokacin da kika tsorata ki kasance sunan Allah shine abu na farko da zaki fara ambata ba ihu ba. Idan kina ihu a duk lokacin da kika tsorata, hakan zai ba wa shaiɗanun aljanu da ke kewaye da ke su iya shiga jikinki har su cutar da ke. So be careful." Tom ya Sef, zan kiyaye. Ya ji daɗin amsar da ta bashi, ba ta yi ƙoƙarin kare kanta ta hanyar yi mishi musu ko wani abun ba. Lambar Sultan ya kira don ya gaya mishi su fara sauke mishi Ƙur'ani mai girma don zai sake komawa wannan shegen case ɗin na matsafa. Bugu ɗaya Sultan ya ɗauka, cikin sanyin murya suka gaisa, sannan ya gaya mishi buƙatarsa. Shiru Sultan ɗin ya ɗanyi kafin ya ce mishi, "Amma Saif, da ka bari sai ka koma tukuna.
Akwai haɗari sosai saboda kaga inda ka nufa yanzu waje ne mai haɗari, sannan tafiya kake a cikin ruwa. Ka san kuma a cikin ruwan nan babu abin da babu. Akwai shaiɗanun aljanu, kuma aiki ne da ya shafi tsafi da shaiɗanun aljanu. Ni dai a nawa shawarar zan so ka bari sai ka fita daga cikin ruwan nan ka koma gida lafiya sai mu ɗaura ko?" Kallon Ramsha da ke ta faman kallon sa yana tunanin wannan 'yar rigimar ta sama ba za ta iya ɗaukar wannan kasada ba. Tana jin motsi za ta zunduma ihu ta hana shi yin aiki. So Sultan yana da gaskiya. Ko dan ma Ramshan zai haƙura sai ya koma ɗin, kuma yana ganin girman Sultan. Dattijo ne sosai wanda akalla zai iya kai shekaru 60 zuwa 70. Sai mataimakinsa wato Ladan ɗinsa wanda sunansu iri ɗaya da Sultan ɗin, shi ma babban mutum ne, so ba ƙarya Lion yana ganin mutuncin Sultan tun lokacin da ya musulunta. Hakan yasa ya ce, "Okay uncle, I will think about it." Addu'o'i sosai kamar yadda ya saba Sultan ɗin ya yi mishi. Shiru yana sauraron addu'o'in suna ratsa shi tare da sanyaya mishi zuciya har sai da ya kai ƙarshe sannan ya amsa mishi da "Amin uncle." Bayan ya gama wayan ne ya juyo ya kalle ta kamar mai raɗa ya furta, "To sauka min a jikina." Maƙe kafaɗa ta yi tana faɗin, "Ni gaskiya a'a, ina tsoron dodancin Allah. Haka kawai na sauka ya kama ni, gara min dai jikin naka duk wuya." Yadda take magana ba ƙaramin mamaki ta bashi ba. Zuro hannunsa waje yayi daga ta cikin bargon ya kashe wutar ɗakin ta hanyar yin amfani da remote da ke saman bedside drawer, sannan ya kunna green light da ke manne a saman kusa da farin wutar. "Ya Saif, in tambaye ka?" Shiru yayi bai amsa ba dan san baya jin yin magana. Ya Saif, ka amsa mana. Yatsarsa manuniya ya sanya mata a cikin bakinta yana wasa da harshenta don ta daina damun shi da surutu. A ɓangaren su Jahan kuwa, ɗora fuska sosai Arif ya cikin nuna isa ya ce, "To zaki wuce ki je ki yi lalle in gani." Jin yadda ya yi magana ne yasa ta ɗago idanu tana kallon sa, babu ko alamar wasa tare da shi. Nan take ta sha jinin jikinta. Shiru ta yi tana tunanin ko dai ya ji abin da ta ce da Hausa ne. Ba san shi ɗin ɗan baiwa ne, yana da ƙwaƙwalwa sosai ba, yana iya karanta yanayin da mutum ya yi magana a ciki sai ya gane me mutum yake son faɗa ko da baya jin yare. Ko da bai gane duka ba yana cankar wasu ɗaiɗai. Idan mutum yana cin ɓacin rai ne ya yi magana, so zai iya cankar akan me ya yi maganar. Kuma bugu da ƙari zamansa a tare da su yau da gobe ta sa yana jin wasu kalmomi masu sauƙi daga cikin Hausa wanda ake yawan ambata irin su zo, tafi, ba zan zo ba, ba na so, ina so, zan ci, ba zan ci ba da sauran kalmomi da ita Jahan ɗin ita da Ramsha da Dadi suke yawan amfani da su, so ya san wannan. Ko da ta ce ba za sai ta yi lallen, ya ji me ta ce, ya san ma'anar sai na yi, shi yasa ya ce mata to ta zo ta wuce ta je ta yi lallen ya gani. "Jahan, am I your mate? Da har ni zan ce miki ba za ki yi abu ba kuma ki ce za ki yi, ni sa'an ki ne? Ko dan ina yawan wasa da ke ne yasa kike ƙoƙarin gaya min duk abin da kike so?" Shiru ta ɗanyi kafin ta ce, "Ka yi haƙuri." Ta yi maganar san bata kalli inda yake ba. Saka yayi ya wuce zuwa cikin bedroom ɗinsa, shi ma bai sake bi ta kanta ba. Dama triplet babu abin da suka tsana a duniya irin raini. Ba su san raini. Kullum yana wasa da ita baya damuwa da duk abin da take gaya mishi saboda ya san ba da gaske take yi ba. Shin wasa take yi ita ma kamar yadda yake yi. Amma yau kuma da gaske ta gaya mishi maganar, shi yasa abin ya bashi haushi. Ta raina shi kenan da har zai ce mata ga abin da baya so kuma ta ce sai ta yi. Yadda ta yi maganar da gasken nan ya san sai ta yin ne dan ya san wace ce ita, shi yasa ya gaya mata abin da ya gaya mata, shi ma ya kuma ɓata rai. Can ya ɗauko ya zo ya wuce ta tana tsaye ya fice zuwa bedroom ɗin Lion ba tare da ya kalli inda take ba. Ajiye su ya je yi sannan ya koma bedroom ɗin Asif ya ɗauko na Akilar ya zo ya haɗa. Ita kuma Akilar har lokacin tana sume. Asif kuma ya samu barci. Dadin Ramsha ya kwantar mishi da kansa a saman sofa tare da gyara mishi kwanciyar sannan ya wuce nasa bedroom ɗin. Arif bayan ya kai can ɗin ya dawo cikin bedroom ɗin a inda ya haɗe hannunsa da kyau ya ɗauki Asif ɗin cak daga saman sofa zuwa saman bed kusa da matarsa don ya fi sofar tsawo. Wuyansa zai yi masa ciwo a yanayin kwanciyar da ya yi. Su Dadi duk sun koma bedroom ɗinsu don a bar Akila ta huta kada su dame ta. Dadin ne ma bayan ya gama duba ta ya ce a ƙyale ta ta huta, shine dalilin da yasa suka fice. Bedroom ɗin Dadin Ramshan ya nufa don su ɗan yi hira. Bakinsa ɗauke da sallama ya shiga cikin ɗakin. Kwance isko Jahan saman cinyar Dadi cikin yaren Hausa tana gaya wa Daɗin abin da ta yi wa Arif ɗin yau. Ta ce Dadi ya bashi haƙuri don ya ɓata rai sosai. Duk yanda yake bala'in ƙaunarta amma yau ya share ta don ya nuna mata kuskurenta na raini da take neman kawowa a tsakaninsu. Sam ita ma bata ji daɗin abin da ta yi ɗin ba. Shine take gaya wa Dadi har idanunta sun ciko da ƙwalla. Saman bed ɗin ya hau yana faɗin, "Uncle, sannu da ƙoƙari." Murmushi yayi kafin ya ce, "Arif, Jahan za ta je gidan yaya Nadine ta gaishe su. Please ka kai min ita kaji." Kallonta yayi kafin ya ce, "Uncle, wannan yarinyar ta cika rigima. Yanzu kuma me za ta je a gidan mutane? Sannan ta je tana ɗaure musu fuska tare da ba su umarni kamar wata captain na sojoji. Ni dai uncle ina ji a jikina duk yanda aka yi wannan yarinyar jinin mu ce. Kana ganin ta kamar ita take bin Lion a haihuwa. Wannan da namiji ne bambancin ta da Lion kaɗan ne. To kaga mu Lion abin a jinin mu yake. Gadon faɗar muka yi daga wajen daɗin mu. Ita kuma ya aka yi ta zama irin mu? Ba ta magana, ga tsare gida, ga faɗa da bala'in zuciya. Iya ba da umarni, sai son girma kamar me."
Murmushi Daddy yana faɗin, ita ma gado wajen kakanta ta yi ai, da kuma 'yan uwan momin mu su Uncle Trump, Uncle Alex, iyayen bala'i. To shikenan Uncle, ta shirya mu tafi ko? Yayi magana yana kallon ta. Cikin harshen Hausa Daddy ya ce mata, tashi ki je ki shirya, sai ki zo ku tafi gidan Abi ki gaishe su. Idan kuna tafiya hanya sai ki bashi haƙuri. Yana da sauƙin kai kuma zai haƙura. Ki daina yi mishi gardama, Jihad. Arif ba zai taɓa cutar da ke ba kuma yana son ki da gaske. Babu wata mace da ta isa ta tsaya tana yi mishi abin da ke mishi yana haƙura. Ki daina, kin ji? Ki dinga girmama shi. To masu sauraro, nan za mu dakata. Ku danna subscribe, ku danna ƙararrawa, ku yi mana like, mun gode.